Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 42, wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta, muke kama ku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Bayan sati ɗaya muka koma makaranta, da kaina nake tuƙa kaina zuwa lectures. Wata rana kuma Abu ne yake kai ni. Yanzu 'yan class ɗin duk sun san wanda na aura. Na share kwanaki kafin su daina tsokana, shaƙiyanci da taya na murnar aure. A haka dai muka ci gaba da karatunmu. Yau Abu zai wata tafiya zuwa birnin Ikko taron ƙarawa juna sani. Daga wannan taron ne muke fata za a bashi matsayin farfesa idan ya dawo. Da yake kwana na ne ranar, ni na taya shi haɗa kayan shi waɗanda zai buƙata. Tafiyar kwanaki 6 ce zai yi. Ni na raka shi har airport sai da na ga tashin jirgin su. Sannan na koma gida cike da kewar Abu. Har yau na kasa sabawa da rashin shi a kusa da ni. Kasancewar muna waya da shi chatting, wani lokacin har video call, shi yasa ban ga tsayin kwanakin da ya ba. Kwanaki 6n na cika kuwa ya dawo, zai ƙarasa kwana ɗaya a gidana kamin ya koma gidan Anti Mubina. Na tare shi da murna ta da tarin abinciccika masu daɗi da na haɗa mishi kafin muka dire a gado inda muka nuna juna tsananin kewar da muka yi. Washe gari ya koma gidan Anti Mubina. Muna gama lectures da misalin ƙarfe 5 na ranar Alhamis na fito daga class ɗin a ɗan gajiye, na nufi parking lot inda na yi parking bike ɗita. Na buɗe murfin motar kenan zan shiga na ji an kira sunana. Malama Nafisa. Na juya ina kallon matashin saurayin da ya kira sunana. Cikin mamaki da alamun tambaya na ce, "Na'am, lafiya?" Wata envelope brown ya miƙo min, saƙo ne. Na kalle shi, saƙo daga wa? Ya girgiza kai. Kawai dai an ce na kama ki ne. Na jijjiga kai hannuna na sa na amshi envelope ɗin tare da mishi godiya. Ok, na gode, ya yi nodding ɗin kan shi kawai ya juya ya tafi. Na bi shi da kallo kafin na gyaɗa kaina kawai na buɗe motar na shiga tare da mataki bayan na jefa envelope ɗin a bayan motar. Ina ƙoƙarin yin kwana na juya. Na ɗan kalli gefe da gefe na dama kafin na wuce. Ko da na isa gida, wanka na fara yi tare da ɗora abinci na ci. Abu yana gidan Anti Mubina, Zainab kuma ta je gida, da yake yanzu na saba da zama ni kaɗai. Da dare Abu ya leƙo ya mun sai da safe kafin ya tafi, da yake sai washe gari ne sai da gidana. Yana tafiya na kashe wutar gidan na je na kwanta. Haka kawai envelope ɗin da aka bani ta faɗo min a rai. Na tsinci gabana da faɗuwa sosai. A raina na raya sai washe gari zan duba, washe gari kamar Abu ya dawo. Da yake sai ƙarfe 10 nake da class, bayan mun karya ya wuce da ni makaranta. Da aka tashi sai na biyo a daidaita ya da ni gida don shi Abu ya wuce masallaci. Zan wuce ta gaban motar idanuna ya sauka akan bayan motar, na hangi envelope ɗin. Motar na buɗe na ɗauki envelope ɗin na shige cikin gida, abincin rana na ɗaura. Bayan na gama ne wanka na kintsa jikina na zauna jiran Abu. Na janyo envelope ɗin na buɗe, hotuna suka faɗo daga ciki. Lokacin da na buɗe na ɗauki hoto ɗaya na buɗe. Abu ne sanye da kayan da na gane su, riga shade brown mai baƙaƙen lines da wando trouser baƙi, suna daga cikin kayan da na haɗa mishi lokacin da zai tafi Lagos. Yana zaune a wani waje kamar na shaƙatawa suna magana da wata. Wata mace ce amma ta juya bayanta, don haka babu fuska. Na ɗan yamutse fuska tare da buɗe wani hoton. Su ɗin ne a waje guda amma a tsaye da alamu za su tafi. Na buɗe wani ido na zaro ganin matar nan a jikin abuna. Ya ɗora hannun shi a kan kafaɗarta. Cikin rawar hannu na buɗe wani hoton. Da sauri na rintsa ido na, ina jin ana min lugude a ƙirjina. Abu shi da wata kwance kan gado babu riga a jikinsu. Abu shi da wata a nan watsatsiya tana shafa shi.
Haka dai hotuna kala-kala, Abu dai mijina shi da wata kan gado. Gado dai a kwance, wata banzar bazara ta ɗora bakin shi a kan nashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na kwala ihu tare da yin watsi da hotunan suka zube a tsakiyar ɗakin, kowanne nashi wurin. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo min akan kumatuna. Hakan yana nufin Abba ƙarya yake min kenan. Haba, biri ya yi kama da mutum. Sau tari nakan tambayi kaina ta ya Abba, mutum mai matsananciyar sha'awa, yake iya riƙe kanshi daga matan banza bayan baya samun yadda yake so daga wajen matar shi. Na yarda da shi, na miƙa amana ta a wajen shi. Na yi zaton cewa idanun shi suna ga halalin shi ne a shi. To fa ‘yan uwa, wata sabuwa in ji ‘yan caca. Me kuke tunanin zai faru da wannan hargitsi da rikici da ya danno kai cikin rayuwar aurensu? Wai shin me Nafisa ya kamata ta yi a yanzu? Lokacin da aka kira sallar la'asar, lokacin ne hankalina ya dawo cikin jikina. Na tashi da ƙyar daga bin bango ina jiri. Na shiga toilet ne awwala, na fito na yi sallah. Akan abin sallah na ci gaba da zama na ƙura hotunan da ke watse a tsakiyar ɗakin idanu. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta kasa nema min mafita akan abin da ya kamata na yi. Na yi tunanin jira abin ya dawo in kwashi hotunan watsa mishi a fuska. Wata zuciyar ta ce shaƙe shi zan yi har sai ya gaya min gaskiyar abin da ya faru. Wata ta ce kawai in tashi in bar mishi gidan. Bai kamata in ci gaba da zama da maha'inci ba. Tunaninnika barkatai har ta kai ga bana fahimtar abin da zuciyoyina suke ƙullawa da warwarewa. Cikin wannan halin na jiyo ƙarar motar, alamun dawowar Abu daga masallaci. Na tashi da ƙyar na je bakin ƙofa na tsaya. Ina hangen shi yana fitowa daga cikin mota, hannuwan shi ɗauke da leda. Agogo na duba, awowi 3 da suka wuce ya kamata a ce ya dawo gidan. Ina ya tsaya? Na samu zuciyata da saka tunaninnika marasa daɗi. Ina kallon shi ya taho ya waya a maƙale a kunnen shi. A ƙarshen step ɗin da zai haɗa shi da ƙofar falon na yi wani tunani ya ɗarsu a cikin raina. Abuna ne fa, Abuna dai wannan mutumin da na sani nutsatse ba wani ba. Mutumin da na zauna a gidan shi na tsayin watanni 6 ba tare da ya taɓa riƙe yatsan hannuna ba idan ba da kuskure ba. Da a ce ɗan iska ne kamar yadda na yi zato, anya zai iya ƙyale ni kuwa? Bayan da a ce ya so ya lalata ni da tuni ya yi hakan. Mutumin da ko bayan aurenmu sai da ya jira da izinina da komi kafin ya kusance ni. Da na ƙara tuno wasu abubuwa sai na samu kaina da sake kallon hotuna. Idanuna na hango alamar tambaya akan kowannensu. Zuciyata na tambaya na, anya kuwa babu lauje cikin naɗi? Da sauri na koma na tattare hotunan, na janyo durowa ta gefen gado na watsa su ciki tare da faɗawa toilet da sauri. Dole in zauna in sake tunani kafin in yanke hukuncin abin da ya dace in yi. Ina rufe ƙofar bayan na ji shigowar Abu ɗakin. Ganin bana ɗakin ya sa ya fita daga ɗakin tare da mai damun ƙofar ɗakin ya rufe. Na ƙurawa kaina idanu a jikin miro ina kallon reflection ɗina. Kwalliyar da na yi ta haɗe da ruwa da hawaye ta maida ni kamar wata irin dodannin nan na cikin fim. Ruwa da sabulu na sa na wanke fuskata, na ƙara yin wata kwalliyar kafin na fita. A kan kujera na gan shi a zaune yana gani na ya saki murmushi mai taushi yayin da na ji gabana ya faɗi sosai. Anya zan iya daurewa kuwa? Don a daidai lokacin zuciyata tana kitsa min in ci kwalar shi kawai. Na daure na ƙaƙalo murmushi wanda na san ko fatar bakina bai gama haɗewa ba ma. A sanye na ƙarasa kusa da shi na ɗan duka tare da cewa, "Abu, sannu da zuwa." Ya amsa yana murmushi, "Kin ga na daɗe ko?" Na gyaɗa mishi kai kawai. Ya ce, "Wai gidan Rahina na biya, shi ne ta haɗo ni da kaya ma. Ta ce in ka miki." Ya miƙo min ledar da ya shigo da ita, na amsa tare da dubawa. Turaren wuta ne sai wani kamar na tsuguno.
Idan ban manta ba, na ga irin shi cikin kayayyakin da aka haɗo min daga gida. Na mai da ledar na rufe tare da kallon shi, na ce, "Abinci." Ya lumshe idanu tare da gyaɗa kai. "Please, ina jin yunwa fa." Da a ce zuciyata cikin kwanciyar hankali take, da babu abin da zai hana ni kamo fuskar shi in ba shi sumba a baki. A yanzu kam ko da tunanin ya faɗo cikin raina na ji ba zan iya ba, sai kawai na yi wajen dining table, ban koyi magana ba, yayin da na ji lokaci ɗaya ya tashi ya biyo bayana. Abinci na zuba mishi, gaba ɗaya cikina a cushe yake, na san sam babu abin da zai shiga cikina a lokacin da haka na zuba mishi iya wanda zai iya ci kawai. Ina gama na tura mishi gaban shi, na juya na da niyyar tafiya. Ya yi saurin sa hannu ya riƙo hannuna. Ji ne kamar garwashi ya taɓa ni, kallo na yayi sosai, "Ina za ki je haka? Ba za ki ci abincin ba ne?" Na girgiza kai tare da kallon shi. Na ce, "Na ci tun ɗazu, da haka da na ga baka da ba." Ya ƙara kallo na kamar wanda bai yarda da abin da na ce ba, kafin na ga ya yi murmushi tare da jan kujerar gefen shi ta baya. Ya zaunar da ni. "Ok, zauna ki taya ni hira to. Kin san cewa dai bana jin daɗin cin abinci idan ba kya gefe na ko?" Haka na zauna tare da ƙura ƙasan kafet ɗin idanu ina ta saƙa da warwara. Ban san lokacin da ya gama cin abincin ba ya juyo da ni na fuskance shi. "Baby, me ke damun ki ne?" Ya faɗa cikin nuna damuwa da hali da rashin walwalata a gare shi. Ni ma na san cewa yaudarar kaina kawai nake yi. Idan har na ce wai zan iya pretending in behaving kamar yadda na saba. Na girgiza kaina kawai na ce, "Babu komi Abu, bana jin daɗin jikina ne kawai." Da sauri ya ɗora hannun shi a kan goshina ya ji babu zafi. Ya dawo da shi wuya nan komai normal ya ce, "Amma jikinki lafiya, kin tabbata ba sai mun je asibiti ba?" Na yi saurin gyaɗa kai, "I am okay." Ya ce, "Idan kin ji da wani abu to fa ki sanar da ni." Na gyaɗa mishi kai ya murmushi tare da cewa, "Good girl." Fuska na ya matso daidai tashi tare da kawo bakin shi saitin nawa. Ina fahimta abin da yake shirin yi na saurin kau da kai na gefe ta yadda leɓen shi ya ƙare da sauka akan kumatuna ba leɓena ba. Ya dago ya kalle ni cike da alamun tambaya. Da sauri na tashi na tattara kayan da ya amfani da su na kai kicin. Wanke su ne tare da ɗora abincin dare. Ya leƙo kicin ɗin. Ganin ina girki ya zo ya kashe gas ɗin a hankali. Na dago na kalle shi amma ban yi magana ba, kafaɗa ya ɗaga cikin alamun tsokana. "Ba sai kin yi girki ba yau, zan fita in sayo mana abinci." Sai kawai na juya na sauke tukunyar da na ɗora, na zubar da ruwan tare da raɓawa ta gefen shi na fita. Ina gaban wardrobe ɗina ina shirya kayan ciki waɗanda na ciro su daga ciki musamman saboda in ɗauke hankalina daga tunaninnika. Abba ya sake shigowa ɗakin. Gefen gadon ya samu ya zauna ya yi tagumi tare da zuba min idanu waɗanda na dinga jin su a cikin jikina kamar me. Ƙoƙari nake kawai na ci gaba da aikina. Can ƙasan zuciyata ina so in mishi maganar, sai dai ina matuƙar tsoron abin da zai fito daga bakin shi. Ina tsoron ya amsa min da eh shi ne, don a haƙiƙanin gaskiya ban san ina zan jefa rayuwata ba idan hakan ta kasance. Haka muka wanzu har aka kira sallar magariba. Abba ya tashi ya shiga toilet ɗina ya fito ɗaure da alwala ya wuce masallaci. Sai da na ga fitar shi sannan ni ma na ɗauro alwala na zo na tada kabbarar sallah. A nan kan sallayar na zauna. Bayan na gama ina lazumi har aka yi isha'i. Na yi sallah. Tashi ne na daɗe na naɗe abin sallar ina ta ‘yan kimtse-kimtse na wanda a zahirin gaskiya ba su da amfani. Ina yi ne kawai don kada su ɗauke min tunani. Abba ya dawo daga masallaci, ɗakin kawai ya leƙo ya ce in fito mu ci abinci. Na fita falon na same shi. Har ya fito da filet waje na je gefen shi na zauna kawai. Gashin nama ya zuba mana cikin filet ɗin da yogurt a cikin cups. Na sa cokali muka fara ci daga cikin kwano ɗaya.
Ba wai don wani abu ko yunwa nake cin abincin ba, kawai saboda bana so abu ya dame ni da ƙorafi ne. Don a lokacin ko kaɗan bana so in yi magana, gaba ɗaya raina a jagule yake. Na ƙarshe da nake buƙatar yi shine in kaɗaice a waje guda, in nemi mafita cikin rayuwata da ta aurena gaba ɗaya. Duk da halin da nake ciki hakan bai hana ni jin daɗin naman ba, har ma ban san lokacin da na buɗe ciki na ci naman sosai ba. Sai da na ji cikina ya cika kafin na ɗora da yogurt ɗin. Lokacin Abu ya ture kwanon gefe alamun ya ƙoshi, don haka na tattara kayan na kai kicin. Sauran kayan duk na saka su a cikin freezer na fito falo. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.